Assalamu alaikum masu sauraro.
Boka Bazaga ya sa aka ɗauke ta aka mayar da ita can cikin turakarta, aka shimfiɗe ta a kan gado ta ci gaba da barcinta. Bayan nan ne ya dubi aljani Gabazulbarmas ya ce, "Maza ka tafi da su Sarki Kushubulmanaf ka ajiye mini su a cikin kurkuku kamar yadda muka shirya." Kafin Boka Bazaga ya gama rufe bakinsa, tuni aljani Gubuzulbarmas ya sure su su biyun da ‘'yan yatsun hannunsa biyu, ya aza su a gadon bayansa ya ɓace tare da su tamkar ba su taɓa wanzuwa ba a wajen. Bayan nan ne kuma ya dubi dakarun da suka ɗauko kejin da su Jarumi Aisar ke cike ce, "Maza ku ɗauki wannan keji ku kai shi can ɗakin halwar tsafina na farko da ke ɓangaren turakata. Lallai a zuba tsaro mai yawa a cikin turakar tawa, ya kasance babu mai shiga ko fita face da izini na." Da jin haka sai shugaban dakarun gidan sarautar wanda ake kira da suna Kalhas bin Tofit ya ne ce, "An gama ya shugabana." Kafin a janye kejin sai Boka Bazaga ya karanta waɗansu da laziman tsafi ya tofa wasu Jarumi Aisar, sannan aka tafi da su. Boka Bazaga ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya dubi gaba ɗayan fadawansa cikin alamun farin ciki ya ce, "Ai dama na gaya muku cewa sai na cimma gaci, domin duk abin da na sa a gabana sai na ga bayansa, ban taɓa samun akasi ba. Ina mu tabbatar muku da cewa burinmu zai cika a cikin kwanaki 7 kacal masu zuwa, ba ma sai shekarar ta cika ba kamar yadda na yi muku alkawari." Ko da ji wannan batu sai fadawan nasa da duk jama'ar birnin suka sake rudewa da shewar farin ciki saboda sanin cewa saura kwanaki 7 kacal duniya ta zama tasu. Nan fa aka shiga yi wa Boka Bazaga kirari ana yi masa jinjina. Ba tare da ɓata wani lokaci ba Boka Bazaga ya sallami gaba ɗayan mutanen garin, fada ta watse, kowa ya kama gabansa. Boka Bazaga yana da matar aure guda ɗaya jal, wata kyakkyawar mace a bar kwatance mai suna Diana. A halin yanzu Diana tana da shekaru 41 a duniya, amma bata sami haihuwa ba sai bayan ta shekara 26 da auren Boka Bazaga. A sannan ne ta samu haihuwar ɗa namiji guda ɗaya jal wanda a halin yanzu bai fi shekara 11 ba a duniya, ana kiransa da suna Darusi. Tun daga ranar da aka haifi Darusi sai Boka Bazaga ya tsani matarsa Diana tare da jaririn da ta haifa. Ya zama na cewa ya daina kusantar su kuma baya yarda su zo kusa da shi. Al'amarin da ya matuƙar girgiza Diana kenan kuma ya yi matuƙar ba ta mamaki, domin a saninta babu abin da Boka Bazaga yake so sama da ya sami haihuwa, amma kuma da aka sami haihuwar sai ya kamu da tsananin baƙin ciki har ta kai cewa ya daina zuwa turakar Diana kuma ya hana a barta ta je turakarsa. Har jaririn Diana ya kwana 43 a duniya Boka Bazaga bai ga ɗan ba kuma bai ɗauke shi da hannunsa ba. Al'amarin da ya sake jefa Diana cikin mugun baƙin ciki kenan, ya zama na cewa kullum dare da rana a cikin kuka take. Lokacin da Diana ta ga alamun cewa lallai Boka Bazaga ba shi da niyyar zuwa ya gansu ita da jaririn da ta haifa, sai ta rubuta wasiƙa ta gaya masa cewa ta ba shi sa'a 24 ko ya gaya mata dalilin da ya sa ya guje su ita da jaririnta, ko kuma ta kashe kanta kuma ta kashe jaririn domin ta huta da wannan baƙin ciki. Ko da wani wasiƙa ta riske Boka Bazaga sai hankalinsa ya dugunzuma ainun kuma ya kamu da tsananin baƙin ciki ainun har idanunsa suka ciko da ƙwalla. Ba shiri ya miƙe tsaye zumbur ya tafi da sauri zuwa turakar Diana. Diana na zaune a kan gefen gadonta ta ƙurawa jaririnta idanu tana zubar da hawaye, sai ga Boka Bazaga ya shigo cikin turakar. Ko da Diana ta juyo ta dubi Boka Bazaga a tsaye a ƙofar turakarta, sai ta miƙe zumbur cikin ɗumbin farin ciki ta tare shi da nufin ta rungume shi, amma sai ta ga ya janye jikinsa ta rungume iska. Diana ta fashe da kuka kuma ta dube shi a fusace ta ce, "Ya kai mijina, ina dalilin guduna da kake yi? Ka tuna cewa a lokacin da ka fara ganina sai da ka haukace kuma ka makance a cikin soyayyata har ta kai ka ga salwantar da rayukan abokan adawa. Baka sami nutsuwa da kwanciyar hankali ba har sai da kaga ka mallake ni a matsayin matarka ba. Tun daga wannan rana kawo yanzu baka taɓa nisanta ta ba, baka taɓa gaya mini baƙar magana ba ko cin zarafi, sai a wani lokaci da baƙon al'amari ya bayyana a gare ni. Ka tuna cewa ni da kai mun sha zubar da hawaye saboda rashin samun haihuwa. Shin menene dalilin da ya sa yanzu da muka sami haihuwar baka farin ciki da ita?"
Menene yasa yau tsawon kwana 43 da haihuwa wannan yaro baka ɗauke shi da hannunka ba ko sau ɗaya, kuma baka rungume shi a ƙirjinka ba, bare ka sa masa albarka irin wacce kowane uba ke sa wa ɗan cikinsa na halak? Ko da ji wannan batu sai jikin Boka Bazaga ya kama tsuma, nan nan idanunsa suka ciko da ƙwalla har hawaye ya suɓuto masa. Cikin tsananin fishi ya nuna jaririn Darusi da ɗan yatsansa na hagu ya ce, "Wannan yaro da kika haifa shine zai zama sanadin rushewar abin da na shafe shekaru 40 ina yinsa. Wannan yaro shine zai zama sanadin ajalina. Na ga duk wani al'amari a cikin madubin tsafina a daren da kika haife shi, a lokacin da nake bincike akan rayuwarsa da yadda zai kasance a nan gaba. A binciken da na yi, nan gaba wannan yaro in dai ya kai shekara 20 a duniya sai ya karɓi addinin Musulunci, ya soya al'adunmu da addinanmu. Wannan shine dalilin da yasa na ƙaurace muku ke da ɗan naki. Yanzu na baki zaɓi, ko rayuwata ko ta ɗanki. Idan har kina sona fiye da wannan ɗanaki, to ki kashe shi yanzu a gabana. Idan kuma kin fi son sa da ni, to ki ɗauke shi ku fice daga cikin gidan nan. To ki ɗauke shi ku fice daga cikin gidan nan. Na yi alƙawari ba zan taɓa kashe miki ɗa da hannuna ba. Idan har kin amince da haka, kada ki wuce wata 3 nan gaba a cikin gidan sarauta nan. Idan kuwa kika haura haka, duk abin da ya sami ɗanki ki zargi kanki, kada ki zargi kowa. Na baki dama, idan har kina ganin cewa za ki iya kare lafiyar ɗanki da rayuwarsa, to ki kare ta da kanki. Ni da alƙawarin da zan iya yi miki kawai shine tsawon wata 3 kacal zan iya kare rayuwar wannan ɗanaki a cikin wannan gida nawa." Boka Bazaga na gama faɗin hakan sai ya juya ya fice daga cikin turakar a lokacin da hawaye ya zubo masa. Ko daga nan haka sai Diana ta fashe da matsanancin kuka kuma ta rasa abin da yake mata daɗi a duniya. To masu sauraro, shin wace irin shawara Diana za ta yanke a kan rayuwar ɗanta Darusi? Mai zai faru da su Jarumi Aisar da Boka Bazaga ya sa aka shigar da su cikin ɗakin halwar tsafinsa? Menene dalilin da ya sa Boka Bazaga ya sumar da Gimbiya Zahirat sakamakon zuwa wajen kejin da su Jarumi Aisar suke ciki ta yi? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce, ku biyo mu a littafin Birnin Sadaukai littafi na shida domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni Najib Ishaq Sale da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na shida nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Ku dai kawai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.